Gaba kai tsaye ina son in yi magana akan abin da ya shafi mutanen kudancin Najeriya. Ina ce mutanen kudancin Najeriya, a 'yan Neja Delta sun shiga ciki, ko in ce 'yan kudu maso kudu da 'yan kudu maso gabas. Kudu maso kudu su ne 'yan Neja Delta da 'yan kudu maso gabas. Abin da ya sa na zaɓi ne wannan magana ɗin, saboda akwai wani rainin wayo wanda yake tunkarowa, yake tunkaro ƙasar nan a kwanan nan. Rainin wayon shine 'yan kudu maso gabas, ma'ana Inyamurai kenan, 'yan ƙasar Biyafara waɗanda suke ƙoƙarin ɓallewa, da gwamnoninsu da 'yan majalisunsu da sanatocinsu, suna nan suna ƙoƙarin yin mitin mitin, suna ƙoƙarin za su ga shugaban ƙasa don a sakar musu Nnamdi Kanu, tataccen ɗan ta'adda wanda ya ta'addanci, wanda ya kashe bayan Allah farar hula da kuma sojoji da 'yan sandan Najeriya duka guda ɗaya, duka gaba ɗaya. Na farko, kafin ne magana kan Nnamdi Kanu, ba wannan ne farau 'yan kudu maso kudu ko 'yan kudu maso gabas 'ya'yansu suke ta'addanci a Najeriya, su kashe fararen hula, musamman mutanenmu na arewa, su kashe jami'an tsaro, kuma daga baya su zo su ce suna son a yi musu afuwa ba, bayan su suke sa su. Na farko, a gurguje, zamanin ko in ce 2007, lokacin shugabancin Umaru Yar'Adua, dab da rashin lafiya za ta kama Umaru, wacce da ya tafi bai dawo ba. Kafin wannan lokacin akwai 'yan Neja Delta waɗanda suke ake kiransu militant. Asalin 'yan ta'adda ne masu fasa bututun mai, su ne kuma asalin 'yan kidnapping da suke sace mutane sai an ba su kuɗin fansa. A wancan lokacin 2007 zuwa 2008, zuwa lokacin da Umaru Musa Yar'Adua ya bar duniya, Allah ya ji kansa, kafin barinsa duniya, waɗannan 'yan ta'adda sun yi ta'addanci wanda ya wuce na 'yan Boko Haram, kuma ya wuce ta'addancin ɓarayin shanu da 'yan kidnapping a yanzu. A wancan lokacin ba kalar ta'addancin da ba su yi ba, domin sun yi kidnapping, sun yi fyaɗe ga mata, sun saci duk wanda za su sata, sun fasa bututun man Najeriya, sun wa Najeriya barna, sun kashe sojoji, kuma sun kashe 'yan sanda, sun ƙona police station, police station da barikokin sojoji a wancan lokacin, zamanin da Umaru Yar'Adua yake shugaban ƙasa ko kafin shi. Amma waɗannan mutanen, dukkan wannan barnar da suka yi, mutanensu saboda ba kunya ba tsoron Allah, domin ba su da ita, suka tako suka samu Umaru Musa Yar'Adua akan lallai sai dai a ba waɗannan mutanen amnesty, ma'ana a yafe musu wannan barnar da suka yi. Haka Umaru Yar'Adua ya duba wani sashe na constitution ya ga yana da yancin da zai iya yafe musu duk barnar da suka yi da zaluncin da suka yi. Haka su aka yafe waɗannan mutanen, aka yafe wa su Tompolo da su Dokubo Asari duka barnar da suka yi da ta'addancin da suka yi a lokacin. Abin da zai baka mamaki, a ƙarshe da Umar Yar'Adua ya bar duniya lokacin Jonathan, sai gashi wa'annan mutanen su ne suke gadin rijiyoyin man Najeriya. Su ne wanda Jonathan a lokacin mulkinsa, su Tompolo, Jonathan yake ba su kuɗi su tafi su siyo jiragen ruwa na yaƙi, wanda wai za a yi yaƙi da 'yan ta'addan masu fasa bututun man fetur. Kai, in taƙaice ma zance, waɗancan 'yan ta'addan waɗanda aka yafe musu ta'addancin nan da suka yi na kashe mutane bayan Allah da jami'an tsaro, a yanzu maganar da ake, su Tompolo da su Dokubo Asari su ne aka ba su kwangila ta anti-pipeline vandalism, waɗanda aka ba su kwangila ta kare 55 wanda ake tura man fetur cikinsa zuwa inda ake son a tura. Saboda tsabar lalacewa irin ta Najeriya, a ɗauki ɗan ta'adda wanda yafe mai ɗin ma da aka yi ba da yawun mu ba, mu 'yan Najeriya aka yafe musu, amma a haka an yafe musu ɗin kuma ana biyan su albashi, kuma yanzu a ƙarshe su ne suke kwangila na kula da 55 na man fetur ɗin Najeriya da rijiyoyi, wai a matsayin kada a yi wa Najeriya satan mai. Yanzu don girman Allah, mutanen da suka gama ta'addanci saboda renin wayo, kuma sannan su ne a yau masu gadin 5-5 na gwamnatin Najeriya. Gwamnati na da 'yan sanda, na da sojoji, amma an ɗauki gadi an ba 'yan ta'adda saboda mu 'yan arewa an maida mu wawaye, ba mu san abin da muke yi ba. Wannan kenan a gurguje. Sai abin da zan yi magana a kansa wanda a yanzu presently yake faruwa shine maganar Nnamdi Kanu, wanda shi ma asalin rainin wayo ya shigo ciki. Wani bai san Nnamdi Kanu ba. Waye Nnamdi Kanu a taƙaice? Nnamdi Kanu shine shugaban haramtacciyar ƙungiyar nan ta IPOB, waɗanda suke fafutuka ta kafa Biyafara. Wannan ƙungiya ta Nnamdi Kanu ta faru, an kafa ta 2012. Ya kafa wannan ƙungiyar a daidai wannan lokacin ta fara ɓulla a kudu maso gabas. A kudu maso gabas ta fara ɓulla. Ta ɓulla a garin irin su Anambra, su Imo, Su Abia, a nan haka ƙungiyarsu ta fara ɓulla, ta fafutuka. A lokacin tafiya ta fara tafiya, ƙungiyar ta fara ƙarfi, suka zo suka yi sojoji nasu da 'yan sanda nasu da tutocinsu da kuɗinsu duka na Biyafara, suka fara ƙoƙari na yin rigima da jami'an tsaron Najeriya. Abin da nake so ne magana a kai shine, bayan ƙoƙarinsu da rigima akan jami'an tsaron Najeriya, shi wannan Nnamdi Kanu ɗin, shin menene aƙidarsa? Domin na manta, ya kamata ka san aƙidarsa. Shi mutum ne wanda yake ba Kirista ba ne, domin dalilai da shaidu sun tabbatar da shi yana bin addini ne na Yahudanci, ma'ana ba Yahude ne. Inyamuri ne amma ba Yahude ne. Sannan yana da shaida ta zama ɗan Najeriya, yana kuma da shaida ta zama mutumin Ingila. Sannan Inyamuri ne, Ibo ne. Nnamdi Kanu, abin da ya sa duka dalilai suka tabbata cewa shi ba Kirista ba ne, ba Yahude ne. Akwai wata rana, ranar da ya fara fitowa don ya tabbatarwa da 'yan Najeriya tabbas lallai shi yana bin addinin Yahudanci ne, ranar da ya fito daga gidansa ranar 16 ga watan 5, 2017. Ya fito da abin da ake yafawa irin na Yahudawa, wanda in Yahudawa za su yi addu'a, za su yi harkar addinin su, shi suke yafawa. Ya fito da shi don zuwa inda yake so ya tafi. Daga wannan lokacin kuma duk inda zaka ga Nnamdi Kanu yana yawo ne da wannan abun. Wannan abun shi yake nuna cewa Nnamdi Kanu ɗan addinin Yahudanci ne. Saboda haka wannan shine shaidar mu na cewa Kanu ba Banasare ba ne, ko kace ba Kirista ba ne, ba Yahude ne. Saboda haka shi yasa ba mu mamaki ba a lokacin da Kanu yake ba wa mutanensa umarni a 20 ga watan 10, 2020, yake ba su umarni kai tsaye a social media su filla kan sojoji, su filla kan 'yan sanda, su kashe su, umarninsa ne. Ba mu mamaki ba, domin addinin Yahudanci yake bi, domin shi ba Yahudi a gurinsa kashe mutum ba wani abu ba ne ba. To a taƙaice wannan shine Nnamdi Kanu, shine wanda ya jagoranci waccan ƙungiya, suka yi wancan ta'addancin, suka yi wancan kashe-kashen. A ƙarshe gwamnatin Najeriya ta samu sa'a, aka je aka kamo shi da ƙyar. Bayan an kamo shi, an zo an fara yi masa shari'a a zamanin mulkin Muhammadu Buhari. Bayan an fara yi Nnamdi Kanu shari'a, ba daɗe ana masa shari'a ba, mutanen ɓangaren su, mutanen garinsu suka shiga suka fita da lauyoyinsu da gwamnoninsu, domin duka bakinsu ɗaya, domin su maciya amanar ƙasa ne. Suka shiga suka fita, aka ba su belinsa. Bayan an ba su belin Nnamdi Kanu, shugaban wannan haramtaccen ƙungiyar Nnamdi Kanu ya sa ƙafa ya gudu. Bayan ya gudu, daga baya gwamnatin Najeriya ta ci gaba da neman sa, da ƙyar aka kamo shi a ƙasar Kenya. Bayan an gano shi a Isra'ila yana bauta a gurin Yahudawa, an gano shi a Ingila, an gano shi a ina ne, daga baya aka kama shi a Kenya. Aka yi smuggling ɗinsa, aka shigo da shi Najeriya, aka ci gaba da mai shari'a. Nnamdi Kanu ya ci gaba da fuskantar shari'a a kotunan Najeriya a zamanin mulkin Buhari, ka ce daga 2001 zuwa 2002, 2003, har zuwa yanzu ɗin nan da nake magana. Nnamdi Kanu ya ci gaba da fuskantar shari'a, ya ci gaba da turjiya, gwamnati na mai shari'a, shi kuma yana kai gwamnati ƙara akan ta ci zarafinsa. A ƙarshe Nnamdi Kanu ya yi ƙarar gwamnati akan dole yana son a sake shi amma biya shi diyya, amma bai ci nasara ba. Kotun ƙolin Najeriya ranar 15 ga watan 12, 2023, shekarar da ta wuce kenan, kotun ƙoli ta yanke hukunci akan ba za a saki Nnamdi Kanu ba, dole sai ya fuskanci shari'a a kotun Najeriya. Wannan shine inda aka kai ƙarshe a yanzu. To tunda 'yan uwansa da gwamnoninsu da 'yan majalisunsu da sanatocinsu sun ga kotun ƙoli ta yanke wancan hukuncin cewa ba za a sake shi ba domin ɗan ta'adda ne, baya da bambanci da Shekau, baya da bambanci da su Bello Turji, baya da bambanci da su Ado Aleru. Tunda suka gane haka, tunda kuma bakinsu ɗaya, saboda haka yanzu ina shaidawa al'ummarmu 'yan arewa, na san lallai da yawa musamman ƙungiyoyinmu na arewa ko kun san da haka, domin mun ga ƙoƙarinku, kuna nuna ba ku yadda ba da sakinsa da ake ƙoƙari, 'yan uwansa suke ƙoƙarin sai an yi. Mu ma yau muna turo saƙon cewa ba da yawun ba, ba mu yadda ba a kama ɗan ta'adda a sake shi. Sakinsa barazanar tsaro ne ga Najeriya. Sakinsa shi yake nuna cewa Najeriya babu doka, ƙarya ne. Domin inda doka babu yadda za a kama ɗan ta'adda irin Kanu. Har wasu marasa kunya Wai har su dinga yawo suna bin shugaban ƙasa, suna kama kafa da ministan shari'a, suna kama kafa da tsohon shugaban ƙasa Obasanjo, suna kama kafa da waɗansu daga cikin manya a wannan ƙasar, wai a saki wannan ɗan ta'addan. In ba lalacewar Najeriya ba, duk duniya babu inda aka taɓa yin wannan. To da suka gane tabbas za a yanke masa hukunci kuma na cin amanar ƙasa ne. It was lokacin da Abubakar Malami yana minista na shari'a, case ɗin farko da aka fara tura kotu, ana tuhumarsa ne da ya kashe daga 'yan sanda zuwa sojoji zuwa farar hula, ya kashe sama da mutum 100. Sama da mutum 100 Nnamdi Kanu ya kashe. Ku sani 'yan arewa, ya kashe sama da mutum nawa? 100 a lokacin Buhari ake tuhumarsa da wannan. Abubakar Malami suka rubuta takarda, suka rubuta shari'a, suka rubuta takarda, suka yi filing, aka kai shi kara kotu, ake shari'a da shi akan ana tuhumarsa mutum 100 daga sojoji zuwa 'yan sanda. Wannan kuma takaitawa aka yi. To ka bar shi mutum 100 ya kashe. Da mutanenmu 'yan arewa, Hausawa, da sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya, ya kashe mutum sama da guda 100 a wancan lokacin kenan da aka yi filing na case ɗinsa, aka je aka ci gaba da yin case. To zuwa yanzu, daga sanda aka kama shi zuwa yanzu, 'yan uwana ku sani, 'yan arewa, Nnamdi Kanu yaransa suna can sun ci gaba da kashe mana mutane, sun ci gaba da kashe sojoji, sun ci gaba da kashe 'yan sanda. Ko wata 2 ba a yi ba a baya, yaran Nnamdi Kanu sun yanka sojoji, sun kashe sojoji sama da guda 20 da wani abu. Kowa ya sani a ƙasar nan, duka duka ba a yi wata 2 suka kashe sojojin Najeriya sama da guda 20, suka kashe 'yan sanda kan ba adadi, fararen hula, Hausawa, Fulani, 'yan arewa, ba adadin waɗanda Nnamdi Kanu ya kashe. A yanzu ɗin nan maganar da ake, yana prison, yana hannun gwamnati a tsare, yaransa sun ci gaba da kashe mutane, wai sai an sake shi za su daina kashe jama'a. Amma saboda rashin mutunci, saboda Najeriya ba doka, saboda an raina mu, mu 'yan arewa jinin mu ya zama banza, ƙasar mu ta zama labari, shine wai yanzu don rashin kunya waɗansu daga cikin sanatoci, ko in ce sanatocinsu gaba ɗaya, da 'yan majalisunsu da gwamnoninsu suka haɗo kai, wai lallai sai an sake shi. To lallai muna kira ga 'yan arewa, ƙungiyoyi na arewa, muna jinjina muku domin mun ga ƙoƙarinku.